Sabon tsarin ba da tikitin karɓar rabanu a kulliyomin daga 'yan kabu-kabu masu keke napep, baro mai taya uku da 'yar kurkura. Hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da ma'aikatar ayyuka da samar da ababen more rayuwa ta jiha su ne da suka bullo da shi da manufar inganta tsarin da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ta isko ana yi. Kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara, Alhaji Lawal Barau Bangudu, shi ne ya ƙaddamar da soma riƙa bayar da wannan tikiti na zamani a wani ɗan ƙwarƙwarar biki da ya gudana a nan Gusau, inda ya ce sabon tsarin na da manufar inganta tsaro da kuma haɓaka samar da kuɗaɗen shiga don aiwatar da ababen more rayuwa ga jama'a.
Akwai ayyuka da yawa da mai girma gwamna ya ɗauko wanda ba za a yi su ba sai da kuɗi. Saboda haka muke kira gare ku, ku ba mu cikakken goyon baya saboda mu samu aiwatar da waɗannan ayyuka na alheri.
Shugaban zartarwar hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, Hajiya Rakiya Ahmad Dodo, da daraktan zartarwar hukumar, Alhaji Ahmad Abdulnasir Talata Mafara, sun ce sabon tsarin zai taimaka gaya wajen kawar da munamuna da kuma tabbatar da duk kwabon da aka karɓa ya shiga asusun gwamnati. Kwamandan hukumar kula da dokokin tuƙi ta jihar Zamfara, wato Zarota, Bello Musa Ataka, ya ce hukumar za ta tabbatar da ganin an aiwatar da wannan sabon tsari yadda ya kamata.
Muna da union na keke na kabu-kabu waɗanda su ne da suka jagoranci wannan abu. Amma yanzu gwamnati ta duba ta gani, ta ce tana so ta shiga ciki. Bata karɓi wannan aiki hannun waɗannan mutane ba. Su still za su ci gaba da jagorancin wannan abun. Amma yanzu abin da aka yi mashi shine an kawo kimiyya da fasaha cikin al'amarin.
Shugabannin ƙungiyoyin 'yan kabu-kabu da sauran waɗanda lamarin ya shafa dai sun ba da tabbacin samun haɗin kai da goyon bayan mambobinsu.
Da wannan nake kira ga 'ya'yan ƙungiyar kabu-kabu ta jihar Zamfara gaba ɗaya su zama masu ɗa'a da biyayya, masu bin doka da oda wurin ganin an ciyar da jihar Zamfara gaba.
Da haka muke kira ga 'yan keke napep, Allah su yi hankuri da wannan abin, domin ƙungiya ne, kuma wannan sana'a Allah ya samu albarka, mu ƙara roƙo ga Allah shi ƙara samu albarka.
Ina kira ga ita hukumar Zarota wadda an kasa investment cewa da kamin wannan abun su san masu sassautawa ba tsanantawa ba, saboda duk abu an ce sabo ne, to yana da buƙatar sassautawa ba tsanantawa ba.
A ƙarƙashin wannan sabon tsarin dai an ɗauki muhimman bayanan dukkanin 'yan kabu-kabu da masu keke napep da masu keke mai taya uku da ma 'yar kurkura, inda kulliyomin 'yan kabu-kabu za su riƙa bayar da ₦100, yayin da sauran takwarorin nasu za su riƙa bayar da ₦200 ta amfani da POS a matsayin rabano, inda kuma aka sanya ƙungiyoyin waɗanda lamarin ya shafa dumu-dumu cikin aiwatar da wannan sabon tsari. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.